Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata da suke ta neman haifuwa, albishirinku, ga sirrin samun haifuwa, ga laƙani na samun haifuwa mujarrabi da yardar Allah. Masu neman haifuwa maza da mata, ku yi amfani da wannan sirrin, za ku samu haifuwa bi iznillahi ta'ala. A dukkan namiji da kake ta neman haifuwa ba ka samu ba, to ko da ace aurenka ya kai shekara 30 da matarka, to in har ka yi amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, Allah zai baka haifuwa, matarka za ta samu juna biyu, za ta haihu da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke, tun da aka yi aurenki, ko da aurenki ya kai shekara 10, 15, 20, 30, amma ko ɓari ba ki taɓa yi ba a gidan miji, ko cikin ma ba ki taɓa samu ba, to ki yi amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu haifuwa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun haifuwa mujarrabi, laƙani ne na samun haifuwa mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haifuwa, laƙani ne na samun haifuwa mujarrabi da yardar Allah. Maza da mata da suke ta neman haifuwa ba ku samu ba, to albishirinku, ku yi amfani da wannan sirrin za ku samu haifuwa da yardar Allah. Namiji magidanci da kake da mata, tun da ka auro matarka tun kuna shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5, shekara 10, 15, 20, 30, amma matarka ko ɓari ba ta taɓa yi ba, to ka yi amfani da wannan sirrin da yardar Allah. Matarka za ta samu juna biyu, za ta haihu, kai ma za ka ga 'ya'yanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma idan mace ne ma ke da kanki kike nema, to insha Allahu in har kin yi amfani da wannan sirrin, ko da aurenki ya kai shekara 30 da mijinki, in dai a yanzu hakan nan kina ɗakin mijin naki kina tare da shi, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu haihuwa, za ki ga 'ya'yanki ke ma insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin za mu ba ku shi kala biyu. Duk wanda mutum ya ɗauka ya yi, to da yardar Allah burinsa zai cika, buƙatarsa za ta biya insha Allahu ta'ala. Yauwa, za mu ba da na wuridi, za mu ba da na rubutawa a sha. To za mu fara ba da na wuridi. Na wuridi idan mutum yana so, ko mace ko namiji, idan mutum yana so zai yi shi, to ana yin wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ana yin wuridinsa ne 70,000. Yauwa, 70,000 ake yin wuridinsa, 70,000 kullum da daddare mutum zai yi. Yauwa, duk abin da ka yi sai ka ƙirga da haka dai sai ka kai adadin, ba wai sai mutum ya yi shi lokaci ɗaya ba. A'a, yau da daddare dai amma ake wuridin. Shi ne da daddare misali in ace kamar yau ka yi 3,000, gobe ka yi 2,000, jibi ka yi 4,000, jibi gata ka yi kaza. To da haka dai sai ka riƙa lissafawa, da haka sai ya kai 70,000 cas. Idan kuma na rubutawa ne, to kullum mutum zai rubuta shi 313, 313. Yauwa, sai a samu tawada da alƙalami da allo sai a rubuta 313. Idan an wanke sai a riƙa zuba zuma a cikinsa ana sha ko kuma a zuba ruwan zamzam. Yauwa, namiji zai iya rubutawa ya sha, mace ma za ta iya rubutawa da sha 313.
To insha Allahu wannan duk wanda ya yi shi, shi kuma ana yin sa ne 313, ana yin sa ne tsawon kwana 30 kuma kullum ba a fashi. Za a zuba zuma a ciki ko ruwan zamzam sai a sha insha Allah. To bayan an kammala kuma za a samu rago ko tinkiya sai a yanka, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin duk namiji ko mace da yayi wannan sirrin, wallahi za ku sha mamaki. Duk wanda ya ka zuba wa sarautar Allah, Allah zai nuna ma ikonsa, zai gwada ma ikonsa insha Allahu ta'ala. Domin wannan asirin samun haihuwa ne. Maza da mata da yawa mun ba su wannan sirrin kuma sun yi yanzu haka da 'ya'yansu. Muka ga to ya kamata saboda 'yan uwa musulmai da suke wasu garuruwa ko kuma wasu ƙasashe, insha Allah ya kamata mu ba ku wannan sirrin saboda kuma ku amfana da shi. Kuma mun san ko ba komai ba dai, kuma ko da ace mutum ba zai iya yi da kansa ba, to insha Allah mutum yana da damar da zai iya sawa a yi masa insha Allah. Ko da ace mutum ba zai iya yi da kansa ba insha Allah, to mutum yana da damar da zai iya sawa sai a yi masa insha Allah. Yauwa Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. Bisalam.